'Yar gata ce. Babi na 48. Bismillahirrahmanirrahim. Mama da za ta yi shekara 67 ta kira shi tana shafa fuskarsa. Ai na gaya miki Mama, kin ga yacce ya rame? Kuma wallahi lokacin da na zo bai kai haka rama ba. Hannun Al'amin ta ja suka shiga ciki suka zauna kan kujera ɗaya, a yayin da Sa'adiya ke zaune a gefensu. Al'amin babana, me ke faruwa, me ke damun ka? Hannunta ya sauke da ƙyar daga fuskar nasa. Babu Mama. Sannan ya maida kallonsa kan Sa'adiya. Hajiya, me kika ji kika gaya wa Mama kika sa ta zo tun daga Kaduna? Ba ki san ba ta da isasshen lafiya ba ne? Akwai abin da ya kai min rashin kwanciyar hankalinka tashin hankali ne Al'amin? Yanzu a ce da raina amma ba za ka sanar mini halin da kake ciki ba sai dai a bakin Sa'adiya. Ita ma da Allah bai kawo ta ba sai dai rana ɗaya in ji matar taka ta sa maka ciwon zuciya ka faɗi ka mutu. Mama, me yasa kika ce haka? Ba fa abin da ke faruwa, ki kwantar da hankalinki please. Ni ba na son abin da zai tayar miki da hankali. Ai ka ajiye kalmar kwanciyar hankali a gefe. Ina matar taka take? Katse sa Sa'adiya ta yi da wuri. Ta fita yau ma kamar kullum ba? Ai na gaya miki Mama, wallahi kullum da safe sai ta fita yawo. Kuma kar ki manta ba breakfast take ajiye mai ba, sai kuma magariba take dawowa. Wannan ba gaskiya ba ne Mama, kar ki ji ta. Hajiya ya isa, ya yi defending kansa. Au ni ce nake ƙarya Lil Bro? To yayi, za mu gani. Dining space ta nufa sai ga take away nasa da yake having breakfast. Kai ta kaɗa ta ɗago ta kai wa Mama. Ba ga shi ba, aikin kenan kullum cikin siyan take away. Ba ta taɓa mai girki ba. Mama, meye amfanin wannan auren? Wallahi ina raye waccan shegiyar ba za ta wahalar min da ƙani ba. I just let her go kwanaki but not now. Barni da ita Sa'adiya. Haka kawai ta sa min yaro a gaba saboda ta ga baya magana. Ina matar taka take na ce? Sai kin tambaya ne Mama? Ina da tabbacin ta fita yawon banzan da ta saba mana. Ina take Al'amin, ka ban amsa? Mama, ba ta gida, ta fita amma da izini na ta fita. Al'amin, yanzu ni za ka yi wa ƙarya? Ka kalli cikin idanuwana ka min ƙarya? Mama please, sai kuma ya yi shiru. Da izininka ta fita koko a'a? Kar ka min ƙarya. Ba da izini na ta fita ba amma please. Katse sa Mama ta yi. Sadiya, ɗau waya ki kira min iyayen yarinyar nan, baban da maman, yanzu za a yi ta ta ƙare. Nan da nan Sadiya ta kira Mama kan ita da Baba su zo yanzu yanzu. Ta faɗi ko lafiya kuma ta ƙi. Cike da tashin hankali Mama ta kira Baba. Yana ɗagawa ta yi stating. Alhaji, kana ina yanzu? Ina hanyar zuwa kasuwa ne, lafiya? Ya amsa. A'a wallahi ba lafiya ba, ka juyo yanzu. Sadiya, 'yar Mat General ne ta kira ni kan ita da mamansu suna gari, suna gidan Zainab. Haba, wai suna buƙatar ganin mu yanzu. Subhanallahi, Allah ya sa dai ƙalau, to ga ni nan zuwa. Yauwa, ka yi sauri. Mama, you are not doing this. Al'amin ya yi maganar still not believing abin da ke gudana. Ka tsaya ka ga aiki da cikawa. No Mama please, kar ki yi hakan. Hajiya, ki kira su ki ce masu su fasa zuwa. Ni ba na son tashin hankali. Zainab yarinya ce har yanzu shi ya sa ba ta iya komai ba. Yarinya fa ka ce Al'amin. Ɗan yaron shekara 1 ma ya iya ya tantance daɗi da rashinsa. Sai ka ce min zanƙaleliyar mata kamar Zainab ba ta san ya kamata ba. Wallahi ƙarya ne. Raba auren nan za a yi kowa ya huta. Ba yacce za a yi ka kai yarinya hajji ka tsaya tana maka wannan iskancin, ta faɗa rai a ɓace. Ai Mama ban faɗa miki ba ne, har mota ya sai mata. Kuma kar ki ɗauka wai ƙaramar mota ce, sak irin nasa, jeep ɗin nan ya sai mata. Hajiya ta yi stating. Kar ki gaya min Sa'adiya, Mama ta faɗa. Wallahi ga shi ki tambaye sa, kuma ina da tabbacin ita ta ce sai kalar nashi take so. Al'amin kalle ni. Kalle ni na ce, ta tsawata masa. A hankali ya ɗago kai yana kallon ta. Ya kuka yi da ita? Shiru ya yi ba tare da ya shirya magana ba. Au ba za ka gaya min ba kenan. Ko dai asirce ka matar taka ta yi ne? Mama, ni ba ta asirce ni ba. Wai ina baki haƙuri ba za ki haƙura ba yanzu? Please ku yi dropping maganar nan. Kana son in saɓa maka ko? In ba asirce kan ta yi ba me yasa ba ka son a ga laifinta? Ina maka tambaya ba za ka amsa min ba. Na ce ya kuka yi da ita? Ta ce tana son kalar mota na ne, inda hali na sai mata. That's all, ba wai forcing ɗina ta yi ba. Lallai yarinyar nan ba ta da kunya. Allah ya kawo iyayen nata. Mama ta yi maganar. A.
Amin, Sa'adiya ta amsa. Mama, please, in har kina so na, call them back ki ce su fasa zuwa. Za mu iya yi mata gyara ba tare da su ba. Ba sai mun sa iyayenta a ciki ba. Kar mu haɗa kanta da iyayenta, please. Kai abin da ke damun ka kenan. Ka ji na rantse yau sai an raba auren nan billahillazi. No Mama, please, don Allah don't do this to me. Kar ki raba aurena da Zainab. Kin san yadda nake son ta kuwa? Ba ta son ka Al'amin, zuciyarta ba ta tare da kai, ka daina wahalar da kanka a kan wacce ba ta damu da kai ba. Na tabbata wataran al'amura za su daidaita tsakanina da ita, lokaci ne. Lokaci? Yau da bikinku watanni nawa, bai yi 4 ba? Ya yi sosai Mama, cewar Sa'adiya, in bai yi 5 ba ma kenan. Akwai lokacin da ya fi wannan ne? Watanni 5 da aurenku ko ɓari ban ji 'yar nan ta taɓa yi ba, ko me dalili ban sani ba. Mama, wannan kuma wace irin magana ce? Haihuwa kam ba na Allah ba ne? Al'amin ya yi saurin hararta. Wai Al'amin, in haife ka sannan kake tunanin za ka iya yi min wasa da hankali. Na ce miye dalili? Ni ma ban sani ba gaskiya. Lil bro, me yasa kake haka? 'Yar nan ba son ka take ba. Mama, wallahi ko da na zo kwanaki ba a ɗaki ɗaya suke kwana ba. And that means ita ta kore su daga ɗakin, tunda ba ta son basa kanta. Can you deny it? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amin, amman da hankalinka kuwa? Mahaƙurci mawadaci, amma naka haƙurin ya yi yawa. Sa'adiya, tell me this not true. Wallahi it is Mama. Gashi ai sai ya yi gardama in har ƙarya nake. La ilaha illallahu. Ni Amina na ga duniya. Kai, amman da hankalinka kuwa? Ka biya sadakin yarinya sannan ta ƙi baka haƙƙinka, kuma still ka tsaya kana faranta mata rai da kyaututtuka. Are you that stupid Al'amin? What is wrong with you? Da kai nake magana. Tun daga nan Al'amin ya kasa faɗin komai again. Kansa ya sunkuyar a yayin da masifar Mama da Sa'adiya ke ta taɓa masa ƙwaƙwalwa. Take ciwon kai mai tsanani ya rufe sa. In less than 30 minutes su Mama suka iso a hankali tashe. Gaisuwa sama-sama suka yi da maman su Al'amin. Hajiya, na kira ku ne. Na ga kiranki, Allah ya sa lafiya. Cewar Baba. Zanin Mama Al'amin ya shiga ja da nufin don Allah ta yi shiru, amma ta fisge zanin nata. Ina son kafin mu fara komai ku kira min Zainab a waya, ko wallahi Allah za ta ji maganar ku ku iyayenta ta dawo gida, tunda ta saba fita ba da izinin mijinta ba. Mama please, ya isa, Al'amin ya yi faɗa a hankali, amma ko ta kansa ba ta bi ba. Hajiya, ban fahimci inda kika dosa ba. Baba ya yi maganar yana kallon fuskarta. Mama kam ma kasa cewa komai ta yi. Yanzu za ka fahimta Alhaji, amma na fi son a yi komai a gaban Zainab, kada ku ce sharri ake yi wa 'yarku. Tuni ran Baba ya hau tafasa, waya ya zaro daga aljihunsa, a fusace zai kira Zainab. Sanin halinsa Mama ta sauke hannun nasa, a'a Alhaji, ka bari na kira ta da kaina don Allah na ce. Kai kawai ya gyaɗa mata yana wani irin zafin nishi. Baccin ta ɗauka, hello Zainab. Na'am Mama, ina kwana? Lafiya ƙalau, na ce kina ina ne? Ki dawo gida yanzu, ga ni na zo. To Mama, ina hanya. Tana ajiye wayar ta yi sallama da Hajar. Zama shiru suka yi wajen, ba wanda ya sake cewa komai, sai da suka jiyo ƙarar buɗe ƙofar Zainab. Tana mai da ƙofar ta juya ta ga babban surprise a rayuwarta. Idanuwanta na tozali da na Baba ta tabbatar tana cikin babban tashin hankali yau. Me ke faruwa? Me ta yi? Wayyo nata ya ƙare. Kin yi tsaye a kanmu ba za ki ƙaraso ba ne? Cewar Baba. Jiki na rawa ta ƙarasa falon tare da zama a ƙasa daga wani ɓangaren. Cikin sauti mai rawa ta shiga gaida su, sai dai kowa ya amsa banda Baba. Nan fa cikin Zainab ya sake ɗaukar ruwa. Masha Allah. Sa'adiya, ki yi wa one of Al'amin soldiers magana, cewar Mama Babba. In a minute ta je ta taho da Al'amin. Cike da girmamawa ya bi su duka da gaisuwa. Babu kamar yacce ya gaishe da Al'amin. Shi kansa Al'amin is confused. Me kuma yasa za a kira Saje a cikin family matter su? Ba dai su Sa'adiya sun haɗa baki da shi ba yana kai musu rahoto a kullum ba. Good, ina son dukkaninku nan ku bani aron kunnuwanku. Wannan, ta yi nuni da Zizi da tuni cikinta ya sake tsabagen ruɗani. Zainab ce matar Al'amin ɗana. Ina son Alhaji, kai da Hajiya Hafsa ku kalli Al'amin, ku kuma kalli Zainab, ku gaya min in ji. Cikinsu wa ya ƙara ƙiba bayan aurensu da aka yi wanda ke neman watanni 5? Mama kaɗai ce ta ɗaga kai ta kalli Al'amin, banda Baba da ke ta bin Zainab da banzan kallo, don bai ji dalilin da ya sa aka tara sun ba.
Ya san rashin hankali ta yi. Sai a nan Mama ta ga kalar faɗawar da fuskar Al'amin ya yi. Zainab kuma ta ƙaru. Ita daman ta san Zainab na ba wa Al'amin wahala, proof ne kawai ba ta da. Hajiya, Al'amin ya faɗa ba laifi, Mama ta faɗa finally. Good, ba sai na sake nanata muku ba. You guys are aware yaron nan ya kai Ziza Hajji, ko ba haka ba? Kuma in ba wai yana son ta ba ne ba zai taɓa asarar sama da miliyan 2 a kanta ba. Am I right? Haka ne sosai ma, Mama ta amsa, a yayin da Baba ya gyaɗa kai. Al'amin na son Zainab son da bana tsammanin akwai ɗa namijin da zai yi mata irinsa. Tunda nake da Al'amin ban taɓa ganinsa a cikin damuwa ba, sai a lokacin da yake son Zainab. Abin mamaki a nan shi ne, kalar abubuwan da Zainab take yi wa Al'amin ɗina har ya sa ya zube haka, tun baya bin abin a zuciya har ya fara damunsa, wanda ba haka na san Al'amin ɗina ba. Kai ma Alhaji ka san halinsa tunda kuna zumunci. Sosai Hajiya, ki gaya min me waccan 'yar iskar ta yi, cewar Baba. Alhaji, kwantar da hankalinka don Allah, in ma za ka yi mata faɗa ka bari sai mun je gida. Mama ta yi maganar yacce Baba kaɗai ya ji ta. Abubuwan da ta yi kuma take kan yi suna da yawa. Tunda ta samu Al'amin mai haƙuri take juya shi iya son ranta a gidan nan. Tunda aka yi masa aure bata taɓa aza mai girki ya ci ba, tana fita ba da izininsa ba, bai taɓa gaya mata magana ta yi ba. Gar da gar take zaginsa tana gaya mai magana iya son ranta, bata taɓa haɗa kwanciya da shi ba. Ga kuma wayar da take yi kullum da saurayinta wai shi sunansa Adil. Yanzu haka fitarta yau Al'amin bai da masaniya. Mota ta ce sai irin wanda yake hawa take so, haka yaron nan ya sai mata, amma ta saka mai da butulci irin wannan, don ita yarona gaba ɗaya ya zube ya sauya. Duk ba wannan ba. Ba a daɗe ba ta je ta ci bashin 500,000 gun ƙawarta ba don komi ba don ta ɓata wa Al'amin suna a gari. Haka ta sa ƙananan yara wanda ba su kai ba suka zo suna gaya mai magana iya son ransu kan ya bari matarsa tana cin bashi a waje, wanda ba haka ba ne. Farin gwal na 'yar nan bai ɓata ba, ta mai ƙarya ya ɓata, haka ya sai mata sabo, ta samu ta siyar da tsohon. To ni wallahi gaskiya ina raye ba zan bari a cutar min da ɗa ba. Na kira ku nan ne ba don komai ba sai don a yi ta a gabanku ta ƙare. Ina so a yanke wannan auren. Al'amin ba zai ci gaba da zama da Zainab ba tana cutar da shi, tunda daman ba son sa take ba tana da saurayinta wanda take so kamar yadda ta faɗa. Ta ƙare maganar cikin fushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaɗai Mama da Baba ke ambata. Sun yi mamakin wannan rashin hankalin da mai yayi kama. Tun auren Maryam da Yasmin in-laws nasa ba su taɓa kiran su suka musu magana a kan halayensu ba, sai Zainab da dududu aurenta bai fi watanni 5 ba. Gaba ɗaya Zainab ta kasa cewa ko uffam. Ta san nata ya ƙare don yanka ta Baba zai yi, tun a nan ta shiga rera kuka a hankali. Al'amin kuwa tun da maman shi ta fara magana bai ce ko uffam ba.